Iyaye a ƙasar China na tururuwar shiga kasuwanni domin nema wa 'ya'yansu mazajen aure. Hauka maganin ki Allah. Wani magidanci ya hallaka abar ƙaunarsa da ɗansu guda. Daga ƙasar Amurka kuwa, gurfanar da wasu ma'aurata miji da mata aka yi kan zargi na yunkurin sayar da sirrika na nukiliya. Muna tafa da rahoton rayuwar wata mata da ta bayyana ranar da za ta bar shakar iskar duniya, ma'ana dai ranar mutuwarta. Waɗannan da ma wasu tarin labaran da rahotannin na tafa a cikin shirin Duniyar Al'ajabi na wannan lokaci idan kun kasance da mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Al'ajabi daga nan gidan Rediyon Progress Gombe. Shirin da kan yi dubi game da leƙawa lungu da saƙo na faɗin ƙasar nan domin habarto muku labaran da suka jibi ban haushi, ban dariya, ban takaici, ban mamaki gami da ban al'ajabi. Bilkisu Musa Muhammad sunana da zan jagorantar shirin na wannan lokaci. A tare da ni akwai wakilan wannan kafa waɗanda za ku ji su ɗauke da rahotanni ɗaya bayan ɗaya idan kun kasance da mu. Madalla. Bari mu fara da gayyato muku jikan Malam Yusuf Muhammad Aminu ɗauke da rahoton yadda wata uwar gida ta fashe da kuka a bainan nasi. Ko menene dalilin zubar hawayen nata, jikan Malam?
Mijin wata 'yar Najeriya da ta haifi ɗa namiji kwanan nan ya gwangwaje matar tasa da daliliyar mota ƙirar Benza. A cikin bidiyon da aka yada a kafafen sada zumunta, ana iya ganin matar cikin hawayen farin ciki yayin da take rawa da mijin nata. Matar ta ci gaba da share hawayenta yayin da tarin makaɗa ke nishaɗantar da ita da mijin nata da kuma mutanen da suka haɗu don taya su murna. Bidiyon mai ƙawatarwa ya burge jama'a. A bidiyon da Sikiru Akinola ya yaɗa shafin Instagram, an gano matar da mijinta suna rawa yayin da ya yi mata rakiya zuwa wajen motar. A cewar Sikiru Akinola, kyautar ta zo kwanaki 4 bayan matar ta haifi ɗa namiji, domin Balagun ya yi wa matar tasa bazata ne da motar. Ana kuma iya ganin masu taya murna suna ɗaukar bidiyon mai jegon yayin da makaɗa ke nishaɗantar da kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Aminu, Progress Radio Gombe a Najeriya.
Ma iya cewa Allah ya ƙara danƙon soyayya, domin kuwa kowa da mutanensa, wai ƙudaje sun bi marar yatsu. Daga Damaturun jihar Yoben, Najeriya kuwa, wata mai juna biyu ce ta haɗa baki da wasu maza domin yin garkuwa da kanta, yayin da jami'an tsaro suka yi nasara wajen yin ram da ita. Ko ta yaya suka samu wannan gagarumar nasarar? Ɗalibi mai sanin makamar aiki Muhammad Adam Faguji na tafi da ƙarin bayani a rahoton.
Wata mata mai suna Nafisa Sale ta haɗa kai da mutane biyu wurin garkuwa da kanta. Lamarin ya faru ne a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2021 ta ɓoye yayin zuwa asibiti yin awo. Kamar yadda Daily Trust ta rawaito, an neme ta an rasa ne tun ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 2021 tana hanyar zuwa asibitin ƙwararru da ke Damaturu don yin awo. Bayan garkuwa da ita, waɗanda suka haɗa kai da ita sun kira mijinta inda suka buƙaci ya biya kuɗin fansa, wanda ta yi hakan ne don tsatsan kuɗi wurin mijinta da 'yan uwanta. Sai dai binciken 'yan sanda ya bayyana cewa daga baya aka gano cewa Nafisa da kanta ta sa aka yi garkuwa da ita don tsatsar kuɗi a hannun mijinta da 'yan uwanta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim, a wata takarda ta ranar Talata ya bayyana cewa 'yan sanda sun yi gaggawar fara aikinsu sannan suka gano gaskiyar lamarin. A cewarsa, rundunar 'yan sandan ta kama mutane biyu, Gwani Madu da Umar Mai Gudusu, duk 'yan ƙauyen Dadinge da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar. Sai dai an yi gaggawar wucewa da Nafisa zuwa asibiti don duba lafiyarta saboda halin da aka tsince ta a ciki. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam Faguji, Progress Radio Gombe, Nigeria.
Kash, amma dai kiwon biri ai aikin banza ne. In dai sandar mai kiwon za ta makale a sama kuma ya kasa ciro masa ita. Can ma a jihar Abia, wata matashiya ce ta ce ta yi garkuwa da kanta ne biyo bayan tsananin rowa da dunkulewar hannun mahaifiyarta, inda ta ce hakan ne kadai zai sa ta gyagi kasanta. Shin ta samu yin nasarar yagan kasan nata koko dubunta ya cika? Umar Faruk Ahmad na tafa da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Na yi garkuwa da kaina saboda mahaifiyata tana da muguwar rowa, in ji wani matashi da aka kama. 'Yan sanda sun cafke wani ɗalibin makarantar sakandare aji uku, wato SS3, a jihar Abia mai suna Obinna Nuwatu saboda ya yi garkuwa da kanshi don karɓar kuɗi daga mahaifiyarsa Mrs. Rose Nwatu. Kwamishinan 'yan sandan Abia, CP Janet Agbede, ya shaida wa manema labarai a ranar Juma'a 8 ga watan Oktoba cewa kanin Obinna, Wisdom Nwatu, ne ya kai rahoton lamarin ga 'yan sanda. Wisdom ya ce an yi garkuwa da ɗan uwansa a kan titin Stadium, Okpuala Ngwa, inda wasu 'yan daba da ba a san ko suwaye ba suka yi awon gaba da shi cikin wata mota Siyana mai launin toka wanda ba a san lambar rajistar ta ba a lokacin da ya je siyan katin waya. Bayan an gudanar da bincike, sashin yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar ya cafke wani mai suna Chinaza Fevo Ukaigwe, wanda aka yi amfani da asusun bankinsa wajen karɓar kuɗin fansa naira 200,000, wanda aka amfani da asusun bankinsa wajen karɓar kuɗin fansar naira 200,000 kawai. Wannan ya kai ga cafke Obinna, wanda ya amsa laifin yin garkuwa da kanshi, inda ya bayyana cewa ya aikata hakan ne saboda mahaifiyarsa mai rowa ce kuma ba ta masa alheri. A halin yanzu ana kan binciken lamarin kafin ɗaukar matakin da ya dace. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Faruk Ahmad, Progress Radio, Gombe.
To ma iya cewa kowa gari yawa ya yanzu haka? Sau tari fa abin da kake da shi kare yana sai ka ga wani kuma irinsa ko ƙasa da shi yake nema, amma bai samu ba. Yana da kyau mu dinga gode ma Allah a duka halin da muka tsinci kanmu. Daga jihar Abia sai arewacin Najeriya, inda jami'an tsaro a jihar Kano inda suka yi nasarar kutsawa wani gida da ke azabtar da yara a kuma ɗaure su da mari, inda jami'an tsaron suka yi nasarar ceto waɗannan yara. Ko ta ya suka samu wannan nasara, Amina Ahmad Rufa'i?
'Yan sanda a jihar Kano sun gano wani gidan azabtarwa duk da gwamnatin jihar ta haramta, inda aka kama masu kula da gidan su biyu, kuma an garzaya da waɗanda aka ceto zuwa asibiti. 'Yan sanda a jihar Kano a ranar Alhamis sun ceto kimanin mutane 47 da aka ɗaure su da mari a wani gidan azabtarwa da ke birnin Kano, kamar yadda majiyar mu ta rawaito. An tarar da mutanen da rauni da dama a jikinsu kafin a kwance su, sannan aka garzaya da su asibitin Murtala Muhammad da ke Kano domin ba su kulawa. An kama wani Aminu Rabiu mai shekaru 35 da yayansa Fatihu Rabi'u mai kimanin shekaru 40 da suka buɗe wurin ba bisa ka'ida ba, duk da gwamnatin Kano ta haramta irin wannan gidaje tun watanni 10 da suka shuɗe. Irin wannan gidaje na azabtarwar da masu wurin ke kira cibiyoyin gyaran tarbiyya sun daɗe kafin gwamnati ta haramta su, bayan an gano cewar ana aikata munanan abubuwa da dama a wuraren. Wasu mutane da ke nema wa yaransu ko 'yan uwansu taimako saboda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko wasu halaye marasa kyau sukan kai su cibiyoyin azabtar da mutane da nufin ko za a gyara musu ko kuma a ba su magani. Sai dai irin wannan abubuwa da ake yi wa mutane a wannan cibiyoyi sun hada da keta haddin ɗan adam da cin mutuncinsa. Saboda irin wannan abubuwa na keta haƙƙin ne jihohi da dama a arewa suka haramta irin waɗannan gidaje na azabtarwa. 'Yan sanda sun ce za su gurfanar da masu gidan a gaban kotu idan sun kammala bincike, tunda sun ƙi biyayya ga umarnin gwamnati na haramta irin waɗannan gidajen azabtarwan. Ƙarshen rahoton kenan. Amina Ahmad Rufa'i, Progress Radio Gombe.
In ko haka ne, ai lafiya lafiya, wai zabuwa ta ga marar idanu, domin dai yadda kwando baya riƙe ruwa, to fa haka kwando yake rasa matsugunni ga zuciyar da ta dogara da Ubangiji. Hauka maganin ki Allah, domin kuwa wani mutumi ya hallaka matarsa a bar ƙaunarsa tare da ɗan da suka haifa. Ko a ina wannan lamarin ya faru? Usman Abubakar Usmaniya shi ya bi diddigin labarin, ga rahoton da ya haɗa mana.
Mutumin mai suna Kenneth Waha ya sheke matarsa mai ƙaunarsa da ɗan da suka haifa, sa'an nan ya jikkata mutanen unguwan shida. Rahotanni sun nuna cewa mazauna yankin na zargin cewa mutumin ya samu taɓin ƙwaƙwalwa a cikin ƙanƙanin lokaci. Rahotanni daga jihar Ebonyi sun bayyana cewa wani mutumi ya sheke matarsa mai ƙaunarsa da ɗan da suka haifa, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Mutumin ya kuma fita zuwa kan titin unguwar da suke, inda ya jikkata wasu mutum shida da adda, domin mazauna yankin Iseke a Ebonyi, inda abin ya faru a ranar Talata, sun bayyana cewa sun yi matuƙar mamaki da abin da mutumin mai suna Kenneth ya aikata. A cewar su, ba tare da tsammani ba, Nwoha ya hallaka matarsa da kuma ɗan mai shekaru 6 a duniya, sa'an nan ya fita kan hanya ya jikkata wasu. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa mazauna yankin suna tsoron cewa Mr. Nwaha ya samu ciwon taɓin ƙwaƙwalwa, kamar yadda majiyar ta rawaito.
A cewar majiyar, yaro ɗan kimanin shekara 6 da kuma dattijo ɗan kimanin shekara 60 suna daga cikin waɗanda mutumin ya jikkata a kan layi. Rahotanni sun ƙara nuna da cewa lokacin da mutumin ya fito kan titi ya fara farmakan mutane, 'yan sanda suka kira sa, yayin da 'yan sanda suka ƙariso suka kuma damƙe shi. Kakakin rundunar 'yan sandan reshen jihar Ebonyi, Lovett Oda, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. Ya ce a halin yanzu an kai wadda ake zargin asibiti don duba lafiyar kwakwalwarsa, yayin da waɗanda suka samu raunuka aka duba lafiyarsu. Ƙarshen rahoton kenan. Usman Abubakar Usmaniya, Progress Radio Gombe, Nigeria.
Ai shi kenan, ta faru ta ƙare, wai mahaukaci ya raba masu hankali faɗa, don haka fa sai yadda ta yiwu ɗan daudu a lahira. A ƙasar Amurka kuwa, gurfanar da wasu ma'aurata miji da mata aka yi kan zargi na yunkurin sayar da sirrika na nukiliyar ƙasar. Aisha Babe Muhammad na tafi da ƙarin bayani a wannan rahoton.
An kama Jonathan Tobe da matarsa Diana a West Virginia, kamar yadda ma'aikatar shari'a ta Amurka ta sanar. Ana zargin su da ƙoƙarin sayar da taswirar jirgin ruwa na ƙarƙashin teku mai amfani da makamashin nukiliya, inda suka ɓoye taswirar a cikin wani kunshin biredi da aka shafe shi da man botar gyada. Sai dai a rashin sanin su, wadda suka so su sayarwa wannan sirri ma'aikacin hukumar binciken laifuka ta Amurka FBI ne. Mr. Tobe ya yi aiki a ɓangaren gwajin makamin nukiliya na rundunar sojin ruwan Amurka, kuma an amince masa sanin sirrika da kuma shiga duk wani lungu da sako. Ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta bayyana cewa a Afrilun 2020 wanda ake zargin ya tura da wani sinki zuwa ga wata ƙasa ɗauke da wasu bayanai muhimmai, inda a ciki yake tallata cewa za su iya sayan wasu bayanan daga wurinsa. Bayan haka ne ake zargin ya soma rubuta saƙon imel da zaurance zuwa wani, inda a tunaninsa wanda yake aika wa saƙon yana wakiltar gwamnatin wata ƙasa ne, amma asali ma'aikacin FBI ne. Bayan watanni da dama sai Mr. Tobe da matarsa Diana suka yi wata yarjejeniya domin sayar da wasu bayanai kan dala 100,000 kamar yadda ake zargi. A watan Yunin bana sai suka kama hanya suka nufi West Virginia domin kai saƙon bayanan, inda a nan ne jami'an na FBI suka damƙe su. A ranar Talata 12 ga watan Oktoban 2021 ne ake sa ran kotu za ta soma sauraron karar waɗanda ake zargin. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Babe Muhammad, Progress Radio Gombe, Nigeria.
Wai, shegiyar uwa bukka kenan. Ko da yake ina ruwan hanci da zaƙin miya can ga su gada. Kafin mu karkare, ga Abdulaziz Abdullahi ɗauke da rahoto na rayuwar wata mata da ta bayyana ranar da za ta bar shakar iskar wannan duniya da muke ciki.
Marta ta yi farin ciki domin za ta kawo ƙarshen rayuwanta a ranar Lahadin da ta gabata da misalin ƙarfe 7 na safe. Ta yi murmushi a gaban masu ɗaukar hoto tana cin wani abinci mai ɗan karen daɗi, kuma tana shan giya a wani gidan abinci a Medellin, Colombia, duk da tana gab da mutuwa. Tana farin ciki ba don komai ba sai don kotu ta ba da izinin a yi mata allurar mutuwa. A Colombia an halatta yin allurar mutuwan a shekarar 1997, amma sai a shekarar 2015 ta zama doka. Tun daga wannan lokacin an yi wa akalla mutane 157 allurar. Amma a watan Yulin da ya gabata, kotun ƙasar ta faɗaɗa 'yancin yin allurar ga waɗanda ke cikin matsananciyar wahala ta jiki ko ta hankali dalilin wata cuta da ba a warkewa. Kuma a kan Marta aka fara ba da damar yin allurar ga marasa lafiya da ke fama da cutar da ba ta ajali ba. Tun lokacin da aka gano tana da cutar da ta shafi jijiyoyi, kuma cuta mai tsanani da ba a iya warkewa, rayuwarta ta kasance cikin azaba. Ta yi imanin cewa mutuwarta za ta yi jinkiri da tsananin wahala. Sai wata rana ta gaya wa Federico, ɗanta ɗaya tilo mai shekaru 22, cewa tana son ta yi fafutuka a yi mata allurar mutuwa ko ta samu sauƙi. Federico ya shaidawa majiyarmu cewa wata rana mahaifiyar nasa ta ce zai yi kyau idan za ta iya neman allurar mutuwa, kuma bai ɗauki abin da ta ce da muhimmanci ba, amma da ta gaya masa tana son yin hakan, sai ya ƙi amincewa na wasu kwanaki. Ya ce a'a, mahaifiyarsa ba yanzu ya kamata ta yi ba, don Allah kar ta yi. Yana buƙatar mahaifiyarsa kuma yana son kasancewa tare da ita a kowane hali, amma a wannan yanayi yana tunanin zai kasance yana tunanin kansa ne kaɗai game da bukatunsa. Sun yi akalla shekaru 22 tare, rayuwarsa ta ta'allaka ne a kanta, kuma ita ma haka. Bayan tafiyarta dole ne ya ƙirƙiri wata rayuwa. Shi yasa daga farko abin ke da wahala. Shi yasa daga farko mahaifiyarsa tana cikin natsuwa da farin ciki saboda likitoci sun gaya mata cewa tana iya mutuwa saboda rayuwarta a zahiri.
Mai wahala ce, ba haka take a da ba. A baya yana cikin matsananciyar damuwa, baƙin ciki da yanke ƙauna da rayuwa, amma yanzu mahaifiyarsa za ta mutu kuma tana farin ciki saboda ta san cewa za a yi amfani da allurar mutuwa ne wajen kashe ta. To Marta, ai rayuwa da daɗi. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulaziz Abdullahi, Progress Radio Gombe, Nigeria.
Asha, sanadi kenan mai kai kashi a cikin moɗa. Allah ka sa mu wanye lafiya. Amin summa amin. Wannan rahoto kuma muka kawo ƙarshen rahotannin da muke tafa da su a wannan lokaci ta cikin shirin Duniyar Al'ajabi. Muna fata shirin ya ilmantar, ya faɗakar, ya zamto hannunka mai sanda masu ƙoƙarin aikata muggan ayyuka. A madadin wakilan wannan kafa da kuka ji su ɗauke da rahotanni ɗaya bayan ɗaya, sai hukumar wannan kafa wacce bisa sahalewar ta shirin ya zo muku, Muhammad Sale Biyu ya tace ya kuma naɗe mana shirin a faifai. Bilkisu Musa Muhammad da na shirya na gabatar nake fata mu tara da ku a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.